Kwaɗayi shi ke
Dan Allah Hajara ki haƙuri. Haba Hajara. Ha? Dan gani kuka je kuka dawo daga unguwar rata ta ne ka ce ma'aikatan gidan rediyo. Haba baba.
Ne in ya faɗa tilas ne a biye masa. Kuskure in ya yi shi a ‘yan uwansa ba wani mai tanka masa. Duniya juyi juyi me akwai wata ranke magiya. Nama na jan kare matsiyaci da tarin fariya. Kwaɗayi ke sa dandanan ka ga aure ya mutu. Miji in bashi da shi ya zan matar ya salamatu. Ya sha tsawa gurin gida tamkar yana kurgudu. Dodon koɗima ya riƙe nasa don kauce ma hantara. Uba na bakwan ‘ya'ya.
Buba.
Me akwai sarki ne in ya faɗa tilas ne a biye masa. Kuskure in ya yi shi a ‘yan uwansa ba wani mai tanka masa. Duniya juyi juyi me akwai wata ranke magiya. Nama na jan kare matsiyaci da tarin fariya. Kwaɗayi ke sa dandanan kaga aure ya mutu. Miji in bashi da shi
Ladidi wallahi ke ma dai wallahi ba ki rabo da abun dariya. To ke da kuka ina tuba ina aiki.
Burin gida tamkar yana
Allah ki su kare ki haba. To ya haƙuri mana, to na ce ki ya haƙuri na su na ko? Ya fa to ki dariya mana. Ko ke ba? To shi kenan ai ko. Mu je dandali? To yau ne fa ranar dandali ko? Haka ne. To ke ma an je dandalin ma me za ki iya?
Wa ya faɗa ma?
Ayo to, wancan satin me kika yi? Kina kallo su lantana duka su fi ki iyawa. A to, sai an je dandali ki bani kunya.
Ai na fi ka iya rawa.
Sai ni ya rawa. Ai shi kenan kai na kai mu gani inda ba kaza aka yi gare mun kokowa.
Sai kai naka.
A ki dai mu gani mana.
A kai dai kai.
To shi kenan ki yi mana. To rawan wani abu ne da kalungu ma na yi mai kyau balantana yanzu dan ba kalungu. Kin gani ba yanda aka yi shi ba. Kin gani ba? Kin gani shi ba? Biki kin gani? To wannan rawan in an da kalungu ya zaki gan shi?
Ai na fi ka iya.
A to sai in gani ai tun da kin fi ni ko? To in gani mana.
A ni sai mun je dandali.
A'a ni to shi kenan ba za ki ba ni ba za ni dandali ban je ki ban kunya.
Zan yi.
To shi kenan sai ki yi mu gani ko? Eh gaskiya a zai ni dandali, gaskiya za ni dandali. To gaskiya haka ne, ashe kin yi rawa. To yau wani filin mu za mu saya gaba ɗaya a yi mana kida ko? Shi kenan ko in je in do kai tafiya ma za mu yi gaba ɗaya. Eh ai auren mu dai a fasa ba ko? Da ga Buba ga Ladidi. To shi kenan mu je kawai. A'a Buba da Ladidi. Gaskiya ne.
Baby, ai gara dai ka ci gaba da ce min uwar gidan nan dan na ki jinin maganan baby baby. Don ni kaɗai ne a cikin gidana, ba wata wanda za ta shigo min cikin gida wallahi. Haka kawai? A'a ni baby gaskiya ni ban yarda da irin wannan magana ba, ni kishiya ma idan da uwarta Allah ya kashe ta da ni kaɗai ce. Bana son wata ta raɓu kusa da kai. A'a dan Allah baby ka daina wannan magana dan Allah, ni ba na son irin wannan magana wallahi. Wallahi ko
Kawo miki abokin zama ba, ta yaya za a yi ki ci gaba da yin wannan so haka da
Baby.
Wato abokina.
Ina jin ka.
Na je can wajen Mukuta mai fetur an ce ka zo nema na. Na je can wajen SB Jakara an ce ka zo nema na. To Allah ya sa samu ne.
Gaskiya ne. Wato abin da ya sa ka ji na ce ina ta zuwa ina neman ka. Yarinyar nan kai ka san inda take, kai ka san inda za mu same ta. Saboda haka nake so ka bani shawara abin da zan siya zuciyarta.
Ai kai ka ji ka ba ka da wata magana ita mata, wai yarinyar nan kake magana kai?
Ita dai.
To abin da za ka yi, yarinyar nan ka siye ta, tunda kaga ita ƴar birni ce.
Ka zo mu je a samu dandaƙeƙƙiyar kaza. Ni zan kai ka inda za mu samu dandaƙeƙƙiyar kaza mai jiki. A je a kai wa baban gida Bacira ya gasa ta. Ka kai mata. Kaga in ka kai mata kaza?
Wannan zancen. Tsaya, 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 tsaya. Ka san inda za mu samu kaza.
Ni kuwa na san inda Tashi mu Tafi yanzu?
Mu je kawai. A shirye nake, a shirye nake.
Ka biyo ni. Nan zabi.
Kwaɗayi shi ke buɗo wahala, shi ne kwaɗayi, shi ya san da gidan ruwa. Me akwai sarki ne in ya faɗa tilas ne a bi masa. Kuskure in ya yi shi a ‘yan uwansa ba wani mai tanka masa. Duniya juyi juyi, me akwai wata ranke magiya. Nama na jan kare, matsiyaci da tarin fariya. Kwaɗayi ke sa dandanan ka ga aure ya mutu. Miji in ba shi da shi ya zan matar ya salamatu. Ya sha tsawa.
ASM Soft. Salamu alaikum mutanen faɗin duniya baki ɗaya. Domin idan na cire wani ɓangaren, to abu ne mai muhimmanci. Shahararren kamfaninku wanda ya fice kuma ya suna, mai nagarta, mai quality, wanda duniya ta sani. Ya fito da manhajarsa domin tallafa ma mutane da kuma sauƙaƙa muku dukkanin wahalhalu dangane da mu'amala wadda ta shafi social media da duk wani abu wanda ya shafi harka da data. Kar ku manta, na jiyo na gaya muku ASM Soft. Wai menene wannan? Kuma me suka dusa? Kuma me suka kunsa? Wani kamfani ne wanda ya tsaya tsaf ya nazari, ya ga ta yadda zai taimaki al'umma domin yaye musu dukkanin wata wahala da kuma auki na data. Wannan kamfanin ya tsaya tsam domin fighting, ya muku faɗa da yawan cin data da kuke yi. Ya zo muku da ingantattun data yadda za ku shiga kowane irin fannin sha'annuka da ake amfani da data cikin sauƙi a farashi mai rahusa. Kai, bayan ma mutane wanda ake kira consumers, wato ma'ana wanda sukan iya siya su amfani da ita don wani kasuwancin su ko kuma wasu al'amura na rayuwarsu wanda ya shafi social media da dukkanin sauran kasuwanci na duniya baki ɗaya. Wannan kamfanin sai ya ce, ina marasa aikin yi, ina ma masu aikin yin, ku zo mu ba ku farashi mai rahusa wanda za ku iya riƙe kanku, ku tallata hajar, sannan kuma ku amfana. Wannan kamfani yana ba da farashi na data a kowane irin lokaci kuma na kowane irin kamfani da kake buƙata a cikin farashi ingantacce, ga kuma quality, ga nagarta. Ina wa'inda suke kuka daga sun sa data ta ƙare ko kuma rashin network? To data mu daban daban take. Hausawa suka ce namu ba irin nasu ba ne, domin wannan kamfanin ya shahara. In ka gan shi zai baka mamaki, idan ka gwada shi amfani da shi zai baka mamaki. Saboda haka ku zo domin mu baku sari, ku yi amfani da wannan manhaja tamu ta ɓangaren data na siye da siyarwa. Muna da application kuma muna da office a duk inda kake nemo. Muna da lambobin waya ga masu sha'awar kiran mu don su tuntuɓe mu. Sannan bayan haka muna da office da muke a zaune. Sannan kuma kai tsaye ba sai ka wahala ba, zaka shiga ka sauke wannan application na wannan kamfanin domin ka kulla alaka ta kasuwanci da shi, ba sai ka je ko ina ba. Hanyoyi da dama, hanyoyin da ake bi domin a sauke wannan application din na wannan kamfani mai suna ASM Soft ba wani abu ne mai wahala. Kana ɗaki a zaune, kana office a zaune, za ka sauke shi kuma ka ci gaba da aikinka. Kuka da kuma wayo ya ƙare, data ta ta yanke, a'a, mun kawo maka ita kusa domin daga inda kake za ka sauke ka ɗauke shi a farashi mai rahusa. Hanyoyin da za ku bi shine kamar haka. A tashin farko, na san dukkaninmu muna da Play Store a cikin wayarmu ta Android. Za ka yi amfani da wayarka ta hannu ta Android. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, sai ka yi searching ASM Soft a cikin Play Store ɗinka. Bayan kayan installing ɗin shi, zai appearing ɗinka a lokacin da kai searching ɗinsa zai bayyana. Me zai faru? To ka dace.
Idan ka taɓa amfani da wannan application ɗin namu, sai kai log in. Idan kuma kai sabo ne, sai kai sign in, wato ɗamarar fara shiga da cin ribar wannan garaɓasa tamu. Wannan dama ce da ta baka damar shigar da bayananka irin su sunan farko, sunan ƙarshe da kuma sunan tsakiya da kuma email address ɗinka, kai haɗa da duk lambar wayarka, duk wani information da zai tabbatar da kai ne kake da haƙƙin mallakar wannan app ɗin domin gudanar da business ɗinka. So idan ka gama duk wayannan abubuwan, kar ka manta sai ka ƙirƙiri kuma password ɗinka, shi ma akwai waje da aka tanada. Don ƙarin bayani wanda za ka iya kiran mu domin maka cikakken bayani akan wannan app ɗin. Lambobin su ne kamar haka: 07035, sai kuma 54, sai 54, sai kuma 54. Layi mu ba mai wahala ba ne, mun sauƙaƙa muku domin ku samu sauƙin kira ba tare da kun manta ba. Muna godiya a gare ku.
Miracle Herbal Center za mu je, magani na kowace cuta akwai.
Masha Allah, masha Allah.
Muna gabatar muku da cibiyar Miracle Herbal Center.
Sun shahara, sun shahara, sun shahara. Ka gane manufata akan magunguna na gargajiya. Ba zan iya lissafa maka irin magungunan da suke ba da.
Ina masu fama da matsalar sikila, da masu fama da matsalar ciwon siga, da masu hawan jini, da masu lalurar olsa. Ina masu fama da matsalar ciwon siga, da masu matsalar ciwon olsa, sannan kuma da masu matsalar da hawan jini.
Kin kai munzalin aure, amma babu manema, ko kuma maneman na zuwa, amma da zarar an yi maganar aure sai su gudu. Kina fama da yawan faduwar gaba, da ciwon kai, ko kuma yawan fushi haka kurum wanda ke kanki biki san dalili ba, ko yawan mugayen mafarkai, ko kuma firgita a koda yaushe. Da duk wasu matsaloli da suka shafi jinnil ashik, ko da kuwa kin yi auren, yana haddasa miki rigima tsakaninki da mai gidanki, ya hana ku jituwa, ya hana ku zaman aure, ya hana ki farin ciki a gidan mijinki.
Sannan kuma mun tanaji maganin ciwon sanyi, fitar farin ruwa, ƙuraje da kuma ɗaɗewar gaba, ƙaiƙayi da sauransu.
Jama'a, cibiyar nan tamu mun tanadi magunguna ingantattu bisa mazaje masu raunin gamsar da iyalinsu. Kuma bayan Allah, jama'a masu fama da ƙanƙancewar gaba, masu fama da istimna'i, shi ma mun tanadi magunguna. Jama'a, akwai kuma wasu wanda zaka ga wasu iyalansu ne suke cutar da su, kaga nan ɗakin ka shiga kana da lafiya, nan ɗakin ka dawo baka da lafiya. Jama'a, kuma ko da gaban ka ya mutu, in dai ka zo wannan cibiya, insha Allah za ka samu ingantattun magunguna, za a samu waraka cikin wannan al'amari.
Muna da magani na matsi da kuma ƙarin ni'ima na matan aure. Muna da haɗi irin na amare da kuma angwaye da kuma masu shirin yin aure. Insha Allah.
Kaji suna ba da wannan magunguna a ƙofar Dawanau Transformer ta Miracle Herbal Center.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 080 32 36 17 50, ko kuma ku nemi ma ɗaya layin 070 12 46 69 48.
Kuma muna iya tura maka sako, ma'ana wobi, a duk faɗin ƙasar da kake. Har ƙofar gidan.
Insha Allahu, in dai mutum ya zo cibiyar nan tamu, insha Allahu zai ga waraka abin.
Miracle Herbal Center za mu je, magani na kowace cuta akwai.
Kwaɗayi shi ke buɗo wahala, shi ne kwaɗayi shi ya san da gidan mai ruwa. Me akwai sarki ne in ya faɗa tilas ne a bi masa. Kuskure in ya yi shi a ‘yan uwansa ba wani mai tanka masa. Duniya juyi juyi, me akwai wata ranke magiya.
Nama na jan kare, matsiyaci da tarin fari.
Yallaɓai.
Me nake hanga kuna wani kwanto kwanto kuke yi? Dama muna ta neman barayin kajinmu da zabi. Kun ga dama abin da nake buƙata. Barayin mu yau Allah ya nuna mana su, Allah ya bayyana mana su. Allah ya nuna mana yau ga ta samu.
A'a yallaɓai, ba sata muka zo yi ba.
Faɗa masa.
To,
Ba sata muka zo yi ba.
Faɗa masa.
to faɗi in ji faɗi.
Maƙociyarmu ce ba ta da lafiya, sai aka ce mana mu je mu nemo fara.
Aha.
Duk kwano ɗaya za a siya da tsada saboda a yi mata magani.
Na'am. Ikon Allah. Aha.
To abin da ya shigo da mu cikin kangon nan kenan, amma ba sata bace ta kawo mu.
Shi ya higo da ku. Ba ita ta kaku ba.
Ita wannan farar
Ba ita bace.
Na'am.
magani za a yi da ita, ni kuma na ga a garin nan fari sun fi shawagi a nan, sai na ce mu zo a duba.
Aha. To.
To muna duba ne ka zo, kake ce mana barayi.
Allah Zubairu, Allah Zubairu.
Suna na
Yaro ka faɗi gaskiya, ka ji haɓata kake. Da bakinka ka ce kaza, ɓarayin kajinmu ne yake nan a unguwa. Yau amma in dai fara ce a cikin tsakiyar ranin nan, fara sai dai ka je kasuwar Sabon Gari. A can za ka samu fara, amma a nan ka zo cikin kango ka ce ka samu fara ba da damuna ba. Yaro ƙarya kake, ɓarayin kajinmu ne da zabi, kuma yanzu Allah ya gwada mana su. Ku ne ɓarayin kajinmu da zabinmu. Yawwa, kuma ba wanda ban san gidan ubansa ba.
La ilaha.
Ba wanda ban san gidan ubansa ba. Kuma da ka yau sai yau, in dai na ƙara ganin ku a cikin kangon nan, to ku tabbatar sai na kai ku gidan mai gari.
Ba za mu ƙara shiga ba in Allah yadda, ba za mu ƙara shiga ba.
Yawwa, ku tabbatar.
Wallahi
Shi kuma wannan yaron na ga kansa he dan fusga yake.
wallahi gurɓataccen aboki bai ba.
Haka zaka ce?
Wallahi gurɓataccen aboki
Haka zaka ce?
Ku kama hanya ku tafi,
bai ba.
Haka zaka ce?
ka ƙara biye mashi, ka ƙara biye mas. Kai kuma sai ka gane baka da wayo, tunda na ga kai ne mara kunya.
Ka je gidan namu ka faɗa. Eh, ka je gidan namu ka faɗa.
Zan je in faɗa.
In ka je ji nake?
Zan je in faɗa, mara kunyan banza mara kunyan wofi.
Ka je? Kan ka je ma wani ya je. Eh, kan ka je ma wani ya je.
Zan je in faɗa.
Sai sa ido.
Zan je in faɗa. Mara kunyan banza mara kunyan wofi.
Na ji abin da ya faru.
Na me fa?
Aka ce min saniyanka ta mutu.
To, ni ban yi asara ba. Wa shi gaya miki ta mutu ma tukunna?
Ba mutuwa ta yi ba?
Ina ruwanki ke kuma? Ina ruwanki? Tunda ta, ni yayi kuɗi na ya dawo. Kuɗi na ya dawo cikin burga na.
Daman saniyan ba mutuwa ta yi ba.
Na she wai ina ruwanki, ki ja bakinki ki yi shiru. Abun da nake so da ke. Ni saniya na ni ban yi asara ba. Don yanzu ma so nake yi ranar kasuwa mu je da ke ki duba a tamfado wanda za a siya ko a fara hada lefe. Ko kuwa Ladidi? To, ai kin san an shaida ma haka abun yake.
Ka ce ba?
To menene kuma?
Ya batun gasan nan.
To, tsere kenan. Batun shaɗi? Wai na she shi wannan al'adan namu da iyayenmu suke mana gaskiya sun ɗauko mani gado mai wahala. Saboda kin gani, to, wai birin iya fansa da saniya ba?
A'a, a'a, ni gaskiya ba na so. Kana ga duk cikin kawaye na duk mazajen da suka aura, duk kowa ya jure gasan nan yanzu kuma a'a ni gaskiya ba na so.
Gaskiya ne, saboda kawayenki kowanne sai da aka zani bayan shi sannan ya nuna shi jarumi ne. Ni ma in ni ba da saniya ai na yi jarumta ke.
A'a.
To shi kenan, sai mu ga lokaci ko? Mu ga shirin da za a yi. Da ku aure fa ba fashi.
Salamu alaikum.
Oh, ka kashe shi ko? A'a, ka kashe shi.
Ka sani dama.
Ka kashe shi ko?
Ni na kashe shi?
To shi kenan sai mu gani.
Daman ka san mushe ka siya mun, wallahi sai ka biya ni kuɗi na ɗan Fulani.
Kamar yaya mushe na sayar maka?
Munafiki, wallahi sai ka biya ni kuɗi na.
To, kin taba ganin inda aka sayar da sa aka ce ya mutu? To, wani mahaukaci ne kawai.
Amma waye wannan?
Mahaukaci ne. Da haka zai sa kuma ka ce wai ya mutu?
A sama malam, mu je gida ka bani kuɗi na.
Ka taba kai! Ba fa na son iskan shi ba. Kin taba ganin inda aka sai da sa aka ce ya mutu? To in ban ni ma rashin alkawari na wannan son ya kamata ya mutu ne? Son da na gada daga wurin kakana? To shi kenan ai. Ni ba zan ba da kuɗi ba.
Kai, wallahi ba zan yadda ba. Mu je malam, mu je ka to mu je ka
Kai da Allah ka bari mala, ni fa bari na fa san iskanshin da kuke, ko shi dan Sokoto mai gidan naku na san iskanshin da yake. Kai ma sai ka je ka sai da kishimi, duk ba mushe ko ke sai kai ma ka je ka yanka kishimi sai ka sayar da mu.
Malam, ni ba na sai da mushe.
Kamar yaya, ƙarya kake duk ina ka idan babban nashi ya mutu ba ku kuke daukaiwa ba?
Ba na sai da mushe.
Sai ka je ka sai da kishimi, kai ma ka sai da mushe.
To mu je ni ka biya ni kuɗi na malam.
Ni ba zan ba da kuɗi ba.
Taho mu je, mu je ka biya ni kuɗi na.
In ka ƙara taɓa ni sai na nuna maka ni ba Fulatani ne.
Ko wallahi sai ka biya ni kuɗi na.
Kai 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 Ladidi, dawo daga gefe kin ji. Da ni za ka yi
Allah sai ka biya ni kuɗi na.
dan iska kai.
Kashe shi fa kai.
Dan iska kamar yaya.
To gashi na.
Ni ne kashe shi?
A'a.
A'a, kin ga na shirye mushi rai?
A'a.
To in ya mutu Allah ne ya kashe shi. Ko kin ga na cire mushi rai?
A'a.
Allah ne ya yi shi kuma shi ya kashe shi. Abin da nake so da ke. Yanzu mu bari wurin nan ko? Kin ga ba mu da haka, idan ya tashi Allah ne ya ga dama. Idan ya mutu ma Allah ne ya ga dama, ko ba haka ba? To shi kenan, Allah ya ga dama sai ya kashe abun shi.
To ni ba ni ne kashe shi ba.
Uba na fakon ‘ya'ya, ‘ya'ya na fakon uba na su. Wayo kwaɗayi, kai can ɗabi'ar nan ni ya nasu. Gado na maraya ya zamo tamkar bonus yake. Ajiya da amana in ka bayar cinyewa ake. Kwaɗayi ne tushe duk son zuciyarsa nan yake. Tiri da wannan hali kogin sarai tuni sun jiƙe. Kwaɗayi, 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 ah, ah, kwaɗayi, kwaɗayi, ah, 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 ah,
Dama ba na faɗa miki ba, in kere na yau zabo na yau dole za a haɗu. Yanzu gashi nan.
Kin san wani abu? Yau Allah ya haɗa mu, zan ci mutuncin ki. Zan miki abin da baki taɓa tunanin zan yi miki.
Na gode, abokina.
Allah ku yi haƙuri ku min rai. Ku yi haƙuri.
Kakka haƙura.
Ya za na haƙura?
Kakka haƙura.
Me zan haƙura?
Abubuwan da ta ma.
Wani mai tanka masa. Duniya juyi juyi me akwai wata ranke ma.
Babu wani mutum da bai da kuɗi a nan gurin. Babu wani mutum da za mu ba mu samu kuɗi a gurinsa ba. Ice wai za mu rabu da shi a nan gurin. Ko ka babu kuɗi ko kuma ranka. Babu wani mutum da za mu ɗaga wa ƙafa a nan gurin. Kowa sai ya kirawo gidansu, kuma na saka naira miliyan 50 kowanne mutum ɗaya. Miliyan 50. Bari ba ku samfur, bari nuna muku waye ni, kusan cewar ni ba mara mutuncin ba ne, ɗan iska.
Young Boy Official. Na ce muku canji canji, mu mun ce ma ai ba sa ji. Na ce muku sai sun ji ni ko da kunnen su kwai kurji. A idan sun sa musu yaji, ba komai a ciki sai hanji.
Ba komai a ciki sai hanji.
Allah kare da sharrin zan fara dan sai na kaita. Sakon da na ɗaukan yidda kishi ne tsagwaron zan furta. Ruwan sha hanya ne fa ba batun lafiyan mu gabata. Mai bacci tashi ka farka, yanzu arewa mun kwafi sata. Tafiyan kasa bai sa kanta dan na gada ya huta. Naija ita ce mama na mai tarin yaya na mugunta. Sun cinye gadon namu basu tunanin wai za kwanta. Domin Allah bai yafe hakkin wani, to ku fahimta. Dan ka za sami gidanki ƙarshen ka sai kai makabarta. Sai ka iske shukinka ka girbe safta daga tsanta. Ba umma dan tai kanta balle yayu ma da makwabta. Sai dan hakkin da ka tuka shi zai kai ka har makabarta. Dariya ba so ba kun ji yare ne na masu fahimta. Gurgun doki haniyanka mun riƙe linzami bar wauta. Malam ai ya kai malam dan na gan shi da babban mota. Murna ta bayyana fuska an wasa saba sun tsinta. Yau zan sabko bulala kan na gidana har na makwabta. Kasata ta zama bola amma da tsafta a cikinta. Zalunci haddas malam sun shanye ruwan sabuta. Tallan turmi suke yi, to ku fito mu sa musu kota. An bar mu babu muhalli ga manyan mu da shegen keta. Yayansu suna can London ga yunwa za ta kashe makwabta. Shewar su abin su suke yi, mun bi su mu ne musu bauta. Mun canza, to ku ji mu domin umman mu da ranta. Soho mai fatar rago to akuya mata ci ubanta. Fatake sun sha hanya an ji jiki tafiyan ba mota. Ga hanya sai yan Musa sun kwashe guzurin tafiya ta. Ganganci ɗaukar kunama dan min yau tayo halinta. In dai na tsaya na auna sai in ga mulkin nan na kasata. Tamkar kallo kallo ne in na tsaya ni kam na fahimta. Babu riga sam a cikinsa wai bairo ya danne kota. Ƙarin sifili kan nan ba algus ne yanwa ku fahimta. Ga yunwa na ta kashe mu, yan ta'adda na ta kisan mu. Daji a gidanmu da hanya wai dan Allah maye manufanku? Kun karya mutuncin naira, kun tara dala ga mota. Kadarori kun kibiya ne ga bashi kun ciyo wa ƙasata. Ya Allah ba da mu ba, Ba dan sallar da muke ba, ba dan azumin da muke ba, ba dan sadaka zakka ba, dan alfarman manzanka, kare min ni ƙasa ta umma.
Salim Fresh on the mix.
Ku tashi, ku tafi. Ku tashi. Ha kawai sai kwana da Allah. Ha kawai. Ni na haƙura ne don wannan ne na haƙura. Na daina. Kuma ba Yahude kai ba sai ka haƙura.
Yanzu za su fara karyan da sun ka saba, za su dinga bin mu lunguna da saƙo, turrin sun ƙauye sai sun shige shi da fuskan tausayi kamar mabarata. Za su dinga cewa, za su dinga cewa, ku dai kawai ku zaɓe mu, za ku ga adalci. Karatun ku kyauta har jami'a ku ɗora, makarantar 'ya'yanmu naku za su je ta. Hanyoyi ga gadoji lunguna da saƙo, lafiyar ku jarin ku, maganin ku kyauta, ruwan sha, wutan NEPA ba batun a ɗauke, yadda za mu ci mai kyau kuma za ku ci, ba batun ƙabilanci, mun zamo ɗaya, ba batun ƙabilanci, mun zamo ɗaya, mun zamo ɗaya. Ba za mu yafe ba, sam sam, ba za mu yafe ba, ba za mu yafe ba, ba za mu yafe ba, sam sam, ba za mu yafe ba, ba za mu yafe ba, ba za mu yafe ba, sam sam, ba za mu yafe ba. Ba za mu daina ba faɗin gaskiyar, ba za mu daina ba. Me aka yi muku to da ba za ku yafe ba? Ku kun ka ce a kamfen wai za ku ba mu lafiya. Har gida kuke bin mu a lokacin da magiya. Aikin gayya da ku a ranar ba shariya. Kun ci dumamen mu wanda mun kai da safiya. Da an motsa sai a ji ku kan kyautan dukiya. Kuɗin makaranta da tallafin nome tushiya. Da haɗaɗan zontuka yiwawa kan zabiya. Ƙaryan kyautan giniya taron Islamiyya. Kai sun yi ladabin kare iwa 'ya'yan kulliya. Iwa 'ya'yan kulliya. An wayi gari a hospital yau ba magani, ba fuskan tausayi, bare mu nemi lamuni. Ga patient ba gado, talakawa mun bani, ka biya scanning ga test da kuɗin magani, sai ka sai safa da kati ma mun gani. Safiya maraice matanmu suna zulumi, yau zaɓe ya taho kuna kyautar magani. An tsir sabon blocks taswirar zamani, wancan yin complete bawa kuma baka ne. Bawa kuma baka ne. Likitoci sun karanta ga patient sun yawa, salary na jinkiri kamar kun sai bawa, sai sun gama kuka ku ba su kuna kwawa, kamar dai jarin kuma barata kuka bawa. Kullum ana kirari aiki da ɗagawa, idan ka cika tsari wanin ka za a bawa, wanin ka za a bawa, wanin ka za a bawa, wanin ka za a bawa. Juyi ya juyi, graduate da magiya, ya biya rijista, ya yi digiri lafiya, da ƙyar da su ɗin goshi ya kwashi galaudaya. Yau tsabar kamfa shine da jagaliya, kun ka yaudare shi kun ka ce zai sha jarmiya, yau ya rasa bandasho bare ya hangi taliya. Kun ka bashi ƙwayoyi don kusar da tarbiya, kun alkawarin ku bashi ofa mai lafiya, za ku kai shi ya masa yankin Burtaniya. Kun cinye zaɓe, kun cire layin waya, sai dai yau kun wuce motan ku da jiniya. Jiniya, motan ku da jiniya. Jiniya, lokacin karatun ku kyauta aka ba ku, in wata ya ƙare, alawus a biya ku. An canza katifa da kayan ɗakin ku, za ku je gida hutu tsaraba an ba ku. An aje ƙwararru inganta darasin ku. Dan baƙin ciki yau kun rushe mabiyanku, a hakan kuke ta ƙari dan babu iyalanku. Dan babu iyalanku. Dan babu iyalanku. Abin a tausaya a dubi malamin firamare, shine foundation uba ga mutanen gari. Ya yaye police, kwastan har magini. Ga su professor, darakta mun gani, pharmacy, zoology, botany da kimiyyan zamani. Hantsi ya dubulu da yi ba shi da kodari, ya gaza yin ɗinki ga ci da fiɗar magani, ga lissafin haya gida ma ɗan kankani, ga tarin ɗalibai yau babu mazauni. Ta nan ne kuka fara, ku taimaka ku gyara. Taimaka ku gyara. Dan Allah ku taimaka ku gyara. Yan Bayo Official ne ɗaukaka. Malam Tai.